Ya tashi. So da haka za ka zo ka yi da BTC ne. So da haka BTC na ɗauka, kuma kasuwan nan ba wata kasuwa bane, Binance ce. Za ku ga BTC plus USDT shi na zaɓa. So za ku ga gashi nan wannan abunan support line da resistance line na wanda na sa masa, wanda wannan na daɗe da sa masa su, kuma gashi nan alhamdulillah suna nan. So wannan da kuke gani layukan nan, ko shekara za su yi, in ba kai ka cire ba exchange nan, za ka zo ka same su a ciki. So kamar yadda kuke gani yanzu, ku duba abin da na faɗa muku a can, za ku ga ta bada
Double top pattern. Yayin da kasuwa tana uptrend, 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 har ta zo ta baka wani pattern a nan gurin da ya karya ta zuwa ƙasa, za ka sa mata resistance line daga gurin, sannan za ta sake wa ƙasa. In ta taho ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, za ta zo ta baka wani pattern a nan gurin, wani point da zai juya ta zuwa sama. To a nan za ka sa mata support line, wato neck line. To idan ta sama ta yi breaking na wannan line naka, to ka tabbatar M ba M shape pattern za ta baka ba, amma in morning star pattern yayi appearing kamar yadda kake gani, sai ta dawo ƙasa ne ta zo ta samu support line naka. A nan za ta yi abin da ake cewa testing, wanda za ta ɗan yi zigzag kaɗan, daga nan za ta yi breaking down. So in ta ta yi breaking na wannan support line naka, to ka tabbatar M shape pattern kasuwa za ta baka, sai ta zo har ƙasa da kake gani ta zana maka M shape pattern.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na insha Allah zai mana bayani akan halin da kasuwar crypto take ciki a yanzu da kuma hasashen da ake mata a nan gaba. So in kar ku manta, kuna tare da Yakub Online Tech TV. Kar ka manta, idan har baka yi subscribing wannan channel din ba, ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar karrawa. Ta haka ne duk bidiyon za mu ke dora, YouTube za su ke sanar da ku kai tsaye. A yan waƙa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, za mu duba halin da kasuwar take ciki a yanzu. Za ga kwana biyu bana wani bidiyoyi akan abin da ya shafi wannan harka ta cryptocurrency. So ba komai bane abin da yasa bana yi, so wannan halin da kasuwar take ciki ne shi yasa na dakatar da duk wani bidiyoyi akai. Sanin kanku ne, kasuwa tana dip kusan wata 8 baya, ko in ce 9 ma ko 10, kasuwa dip take har zuwa yau. Wani kuma zai iya cewa menene dalilin da take dip ɗin nan? Wani sai dai ce maka kawai lokaci ɗaya kaya sun sauka, sai kaga mutane suna tambayan ka a WhatsApp, a waye waye, wanda har kawo yanzu mutane suna tambaya na me yasa bana bidiyo akan kasuwa tana faɗuwa, ya kamata mu dinga bayani da waye waye. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan maka bayani ko kuma nuna maka analysis din da yake tafiya yanzu akan kasuwan nan ta crypto, sannan kuma nuna maka pattern, wani pattern da kasuwa ta zana, wanda ka'ida ne in ta zana wannan pattern din sai ta cika shi. Idan har bata cika shi ba kuma, kasuwar ba za ta taɓa yin daidai ba. So insha Allah duka a wannan bidiyon zaka ga yadda za mu yi analysis ɗin nan, sannan kuma nuna maka pattern ɗin nan, manya-manyan yan crypto na duniya wanda suke bayani akan wannan pattern din, dole kasuwa sai ta cika shi. So in Allah da yau zaka kalli wannan pattern din. Sannan kuma abubuwan da muka san sun karya mana kasuwa a baya, akwai fundamental analysis, wanda kusan zamu iya cewa shi yake tafiyar da kasuwa ka'in da na'in. Wani zai iya tambaya na menene abin da fundamental analysis yake nufi. So ɓangare fundamental analysis shine kowane ɓangare na kasuwa fundamental analysis yana shafa, wato ma'ana wani labari mai ƙarfi ko kuma wani sanarwa ya fito cewa ƙasa kaza za ta daina karɓan crypto, ko kuma wani kamfani mai ƙarfi a duniya cewa yana karɓan Bitcoin amma zai daina karɓan Bitcoin, kaga cewa zai withdrawing na kuɗaɗensa da yake kan wannan Bitcoin ya daina karɓa. So wannan yana kawo karyewar kasuwar na, kamar da kowa ya sani haka yana faruwa. Sanin kanku ne, shekarar ta wuce China ta yi irin wannan abin, ta ce ta yi banning ɗin crypto a kasanta, wanda daga wannan lokacin 'yan China suka tsorata, suka siyar da kayayyakinsu. Sai wani zai iya cewa ya nake hasashe ko ya nake bayanin cewa sayar da kayan ƙasa ɗaya a kan kasuwan duniya zai karya abu? To ba wani abin mamaki ba ne. Sanin kanku ne dai, China dai ƙasa ce babba kuma mai ƙarfin tattalin arziki a duniya. So amma idan ka kwatanta kuɗaɗen da suke kan crypto a duniya, za mu iya cewa kashi 10 ma ko kashi 1 China ba su ɗauka ba. So amma abin da nake so mutum ya fahimta, idan aka ce yau kasuwan crypto tana ɗauke da liquidity da ya kai dala tiriliyan 3 misali, so za ga cewa idan wata ƙasa ta ce ta yi banning na crypto, so za ga cewa wannan ƙasar maybe tana ɗauke da liquidity da ya kai dala biliyan 200. So dala biliyan 200 nan kuma Idan aka ce za a yi withdrawing ɗinta a lokaci ɗaya a cikin kasuwa, so zai kawo kasuwan ta ɗanyi ƙasa ne. Wannan ƙasan da za ta yi kuma, duk wani investors a yanzu na duniya, mafiya yawa, in dai ba investor ne da ya siyi coin lokacin da aka yi launching ɗin shi ba, wato team na coin suka gayyace shi ya zo ya saya ba, to za ga mafiya yawan duk wasu manyan investors suka sa kuɗin su akan coin, suka ɗora masa stop loss, wato order limit, cewa idan har coin ne tashi karewa ya zo point kaza, kada kuɗin su ya tsaya, wannan robot ɗin ya cire musu kuɗin su na order. So a wannan lokacin za ku ga cewa idan ƙasa ta yi banning ɗin crypto, so a yayin da 'yan ƙasan nan suke withdrawing ɗin kuɗaɗen su, to a wannan lokacin ƙasan da kasuwan za ta yi shi yake ba da dama odojin manya-manyan odoji da yake kan kasuwar su ma sai su shiga. Idan mutum ya fahimci abin da nake nufi, misali yanzu lokacin da, kamar yadda kuke gani, wata 5 baya ko wata 6 baya, January da December, an samu wani dip a cikin wannan wata 2. Wannan dip din kuma kowa ya riga ya san me ya kawo shi. A wannan lokacin ƙasar Ukraine da China suka aya da Rasha suka fara yaƙi. Wannan kowa ya riga ya sani, kuma an san da labarin yaƙin nan. Wannan fara yaƙin nasu ya tabbatar wa duniya, kafin ma su fara yaƙi, Rasha ta yi announcing din banning din crypto daga ƙasar ta gaba ɗaya, ta hana 'yan ƙasar ta. Sannan kuma sai zo ta shiga wannan yaƙin nasu. So wannan shiga wannan yaƙin nasu, to kowa ya tabbatar da cewa 'yan ƙasar sun yi withdrawing din kuɗaɗen su, wanda a Disamba ana tunanin kasuwa za ta dan pumping, sai kasuwa ta yi wani dip wanda kowa ya mamaki wannan dip din. Second January, ana shiga January, ina ga ko da one week ne, ta sake yin dip a wannan lokacin. So wannan ciran kuɗin da mutanen da suke yi yana sawa masu order limit su ma nasu order din ta yi reaching, sai ta fita. Fitar dalar, fitar wannan order shi ke ƙara karya kasuwa a wani lokacin. Daga baya za ga ƙananan investors su ma sai su dinga withdrawing nasu kuɗaɗe, sai ka kasuwa ta yi faɗuwar da baka taɓa tunani ba. So wannan shi ake cewa fundamental analysis da kuma sauran labarai. Kamar yadda na gaya muku a baya ma, akwai lokacin da wannan shahararren mai kuɗin, kamar yadda kowa ya sani, Elon Musk, ya announcing din zai investing din dala biliyan 40 da wani abu a cikin Twitter, kamfanin Twitter, inda mutane suke hasashen wannan kuɗin ba zai yadda ya cire shi a kamfanin sa na Tesla Motor ba, wanda kowa ya riga ya sani wannan kamfani shine kamfanin jigon abin da ya bashi kuɗi ya kawo shi har ya shiga sahun masu kuɗin duniya, har ya zo shi ya zama na ɗaya. So amma sanin kanku ne cewa harkar crypto ita ne harkar da ta ƙara dafa mishi ya zama top 1 a duniya. So lokacin da ya magana zai investing a Twitter, manyan investor na cryptocurrency sun hararo cewa wannan kuɗin ba zai yadda ya cire shi akan wannan kamfanin nasa na mota ba, saboda ana tunanin idan ya cire wannan kuɗin, hatta kamfanin sai ya girgiza. Shi yasa mafi yawan investors daidai lokacin da ya wannan magana suka yi withdrawing na kuɗaɗen su akan wannan kasuwa, saboda sun san tabbas mutumin nan akan Bitcoin zai cire wannan kuɗin. Wannan Bitcoin nayi da ya siya shekarun baya su zai saki ya ɗeba wannan kuɗin ya je abin da yake so da shi. To a wannan lokacin mafiya yawa sun tsorata, sun fitar da kuɗaɗen su. So wannan ta sa kasuwa ta yi wannan dumping a wannan maganan kawai da ya yi na cire wannan dala biliyan 40. So wannan shi ake cewa fundamental analysis. Irin abubuwa manya-manya da suke faruwa a duniya sukan girgiza kasuwar crypto. Sannan kuma sanin kanku ne an shiga matsala na financial a duk duniya gaba ɗaya, ba inda irin matsalar rashin kuɗin nan bata shafa ba a duniya. So wannan ma ya taɓa kasuwar crypto gaba ɗaya a wannan lokacin. So sannan kuma akwai abin da ake cewa technical analysis, wanda shine a yanzu in Allah da za muku a cikin wannan bidiyon ku kalla pattern, wanda duk wani investors in ya zo ya kalli wannan pattern din, ba zai taɓa yarda ya maka investing na kuɗinsa ba har sai wannan pattern din ya tabbatar masa da kasuwa juyawa za ta yi. So mu shiga cikin bidiyon dai kamar yadda kuke gani a yanzu.
Masha Allah. To kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine pattern na M shape pattern. So bi iznillahi ta'ala, idan muka duba wannan pattern din yadda tafiyarsa take a yanzu, za ku ga duk yanayin yadda tafiyan ya kasance. Za ku ga ya fara daga nan, sannan ya ɗanyi zigzag ya tafi haka, ya zo shi ya bada wannan point din, sannan ya sake dawowa, sai ya sake dawowa point din, ya sake breaking ɗinsa. So wannan pattern da kuke kallo, idan har ya yi appearing, duk sanda kasuwa ka tana tashi, tana uptrend, ta baka wannan tashin, sai ta zo ta baka wannan pattern din, wato wannan point din, top 1 kenan. To inda ta baka wannan top 1 din, za ta dawo ta yi kasa ne. Misali, idan ta ta nan gurin sai kaga ta kare ta farewa kasa, tana daga daidai nan gurin misali. So duk kayan da kake da shi a wannan kasuwa, ka haƙura ka siyar da shi, ka dakata ka jira kasuwar na gani. Idan har bata ƙara yiwa ƙasa ta yi nan ba, ma'ana dai daga nan in ta zo ta baka wannan point din, in dai har saukowa ta dinga yi direct, bata sake komawa ta fasa wannan resistance line din ba, to
Kawai ka sani wani shape za ta baka, wato wani pattern za ta baka. Dole ne kuma sai ta zo ta baka wani point a ƙasa. So za ga idan ta taho wannan kasuwan zuwa ta ba da wannan abin da ake cewa neckline, wato abin support line. So wannan za ta zo ta baka point ne a nan. To yayin da ta bada point, sai take tashi ta koma ta bada second top. Wannan gurin da kuke kallo takan zuwa ta bayar shi, wato wannan line still dai wannan top wanda ta baka, in ta zo ba ta sake yin breaking ba, in dai M shape pattern za ta baka. Idan kuma ba M shape pattern bane, to za ta iya yin breaking ta koma ta je ta bada wani point a sama. So wannan sai ka ɗauke shi a wani kuma pattern daban. So amma dai M shape pattern za ta baka, in ta zo ta nan gurin ba za ta yi breaking na line nan ba, za ta sake respecting din shi ta yi kasa. Za ku ga yadda kasuwan ta zo. To wannan point na uku shine, kar ku manta a nan gurin ta bada na ɗaya, wanda kun ga farkon tafiyan ta bayar a nan, ta dawo ƙasa, ta sake dawowa, ta sake respecting din shi sau biyu ta bayar a nan, da ta zawo nan kuma ta sake bayar da shi, wannan neckline kenan. So daga nan da ta zo ta nan gurin kuma, za ga nan ne risk pattern da ake cewa risk point, breakout point, wanda idan har kasuwa, misali ka zo za ka sai kaya a kasuwan crypto, sai ka zo ka samu kasuwa a daidai nan gurin, so dole ka ne ka tsaya, in dai har kana da ilimin analysis, ka dakata ga wannan point din za ta breaking nashi ta kasa ne ko a sama za ta juya. So idan ta juya sama, to kasuwar ka ɗauka ba wannan pattern za ta baka na M shape ba, wato double bottom, ok, double top, wato double top ba shi za ta baka ba. In dai har ba ta breaking na line nan ba, to ba double top za ta baka ba, za ta baka wani pattern ne daban, maybe ma ko ta baka abin da ake cewa ascending triangle. So idan kuma kaga ta yi breaking ta yi ƙasa nan, to ka tabbatar sai ta cika M shape pattern nan full. Wannan shine abin da yasa na ce a wannan bidiyon dole za mu yi wannan karatun da ku, don mutum ya tabbatar ya san cewa wani pattern kasuwan take ciki, sannan a wani point muke ciki. So game da kuke gani, za ta so ta sake yin breaking. So akwai nan gurin da ake cewa retest, tana dawowa ta ɗan yi testing. Kun fahimta? Tana dawowa ta ɗan yi testing. Idan ta yi retesting, shi ma retesting ɗin ba ta cika haura layin nan ba, ba ta cika breaking ɗinsa ba. Idan ka ga ta dawo daga nan gurin sai ta yi breaking ɗin layin nan ta tafi wajejen nan ka, to wannan ma pattern ɗin ba M shape za ta baka ba, domin M shape pattern in dai ta karye, in dai ta dawo testing kawai take yi, ta taɓa line, ta taɓa line. Abin da ya sa kasuwa hakan yake faruwa, za ku ga duk wanda suka dawo daga nan suka kasuwa ta juya suke siyan kaya. Yayin da ta zo ta taɓa line, ta duk wani sananne wanda duk wani mai ilimi a harkan, za ka ga da ta zo ta taɓa line nan, ba zai yadda ta sake yin wani guri ba, zai cire kayansa, zai jira ta ga wani point za ta koma ta taɓa. So shi na wannan gurin za ku ga da mutane da sun ga ta zo nan gurin, sai su sayar da kayan su, sayar da kayan su, sake dawo da kasuwa ta yi kasa kamar haka. Idan za mu je kamar nan gurin gaba, za ku ganta gashi a nan gurin zahiri da take. Za ku ga kasuwa da ta taso tana ta zigzag a nan gurin, ta zo ta bada shi fata abin nan point a nan, ta je ta dawo, ta je ta nan gurin, sai ta bada one top, sai ta sake ta bada neckline, sai ta sake koma ta bada second top. So za ku ga da ta zo ta nan gurin, ta sake ta yi retesting a nan gurin, za ta sake ta juya. Idan muka zo nan gurin kuma, shi na ake cewa da W shape pattern. So shi ma abinda double top ya baka, shi kuma double bottom ake ce mishi. Shi kuma za ta baka one top ne a ƙasa, sannan ta baka ɗaya a ƙasa, second ɗin a ƙasa, sai kuma ta baka neckline. Idan tana sauka, tana sauka, sai kaga ta baka wani point a nan, sai kasuwan ta koma ta sake zuwa ta bada wani pattern a nan gurin, wani point, sai ta sake dawowa. To in dai har ta dawo daidai nan gurin ba ta yi breaking ta yi ƙasa ba, to lalle nan gurin entry point ne, wato point ne da ake target din. In dai kaga kasuwa ka zana dama, idan ka zo ka samu kasuwa ta baka wannan point din, ta baka wannan, to abin da zaka yi, zaka ja mata neckline ne a saman nan, nan kuma zaka sa mata abin da ake cewa support line daga ƙasa. Zaka sana daidai wannan point din da ta baka, sai ka jira haka daga nan ɗin nan za ta yi breaking na saman nan ne ko kuma za ta dawo. In ta yi breaking, to ba wannan pattern din za ta bayar ba. Idan kuma ta dawo, to ka tabbatar sai ta zo ta shafi wannan abin support line da ka sa mata a kasan nan. Ta haka idan kana da kaya ma ka ga bata yi breaking din line nan ba, tana dawowa, to kawai ka fita a wannan lokacin, ka jira ta kawai sai ka ga ta zo ta samu wani support line naka ta taba. To in ta taba support line naka ma, a nan ma ba za ka tabbatar da cewa za ta yi sama bane, sai ka ga abin da ta fara yi. Idan ta juya ta fara ba da green candlestick, to ka san cewa kasuwan koma za ta yi. Idan kuma ta yi breaking din wannan support line naka ta yi kasa, to dan wani a wannan gurin za ka dakata ma, ba za ka sai kaya ba, sai ka ga abin da hali yayi. So idan kuma ta juya ta sama, nan ma akwai risk pattern, risk point a nan gurin. Idan ta zo ta nan gurin ta taɓa abin da ake cewa resistance line naka, to idan ta taɓa a nan gurin, daga daidai nan gurin ka sai kaya a nan gurin, Ma'ana da ka siyar a nan gurin, sai da ka jira ta zo ta taba maka support line naka, sai ka sai kaya daidai nan gurin. Da kaga ta juya, sai ta zo ta nan da kai tana ƙoƙarin lasar wannan point din, to lalle a nan gurin ana sayar da kaya, da ka siyar ka jira ta. In kaga ta haura, ta ɗora candlestick kamar guda biyu, to ta yi breaking na wannan point din, za ta tafi sama ne. Idan kuma ga ta baka candlestick guda biyu sun juya, abin da yasa nake cewa abin juya nata, kamar yadda kaga tashin kasuwan nan ba tana tashi ba ne a lokaci ɗaya. Wani sa'in sai ta sati tana tafiya nan ko wata ko ma shekara. To yayin da ta tashi juyawa, za ta iya bada candlestick biyu a sati guda, sai ta zigzag a wannan ɗan tsakanin ƙasa da line. To inda ta zo ta baka wannan, ta taɓa wannan line, sai ga ta dawo ƙasa ma totally. Wannan gurin ana sayar da kaya, a jira kasuwa ne. So wayannan guraren insha Allah suna da matuƙar muhimmanci, kuma Allah da zamu shiga kasuwan duk yanzu za ku kalle su. Za ku ga wannan shine double double bottom. So ku ga duba a nan gurin, za ku ga yadda ta yi, ta taho tana ta zuba kawai bearish candlestick kawai. Za ku ga shi anan tana ta zuba bearish candlestick, sai ta zo tana ta bada point, da ta koma sai ta bada neckline, sai ta sake dawowa nan. To daga nan gurin sai ta zo ta ba ta yi breaking, ta yi ƙasa da wannan point din ba. To rashin ƙasa da wannan point din da ta yi shine ya ba wa mutane dama ta sake wannan candlestick na farko, ta sake na biyu. To daga nan gurin zaka shiga kasuwa ne, dan za ta yi sama da kai ne, kuma tabbas za ta iya zuwa daidai wannan point din ta dawo ƙasa. Misali ta yi wannan ƙasa, za ta iya kuma breaking na line. So duka insha Allah a cikin kasuwa yanzu insha Allah muka shiga, duk za ku ga wani abubuwan da nake bayani. Idan kuka duba a nan gurin, za ku ga neckline namu, ga kuma first top da kuma second top. So duka yanzu insha Allah za mu koma cikin kasuwa don ku ga yadda wayannan abubuwa suke filla filla. So kamar da kuke gani, wannan kasuwa ne ta Binance, ba wata kasuwa na shiga ba. So kamar da kuke gani yanzu kuma, ok, ina kan BTC ne, ba wani coin bane daban, saboda kusan duk wani technical analysis da za ka yi akan wannan kasuwan, dole ne ka je ka shiga kan chart pattern na BTC. Wato ina nufin kai mai nuna wani abin da zai yi a technical analysis, za ka yi masa ne analysis akan BTC, domin pattern nashi shine pattern na kasuwa. Idan ya karye, duk wani coin dole ya karye, sannan idan ya tashi, dole duk wani coin ya tashi. So da haka za ka zo ka yi da BTC ne. So da haka BTC na ɗauka, kuma kasuwan nan ba wata kasuwa bane, Binance ce. Za ku ga BTC plus USDT shi na zaɓa. So za ku ga gashi nan wannan abunan support line da resistance line na da na sa masa, wanda wannan na daɗe da sa masa su, kuma gashi nan alhamdulillah suna nan. So wannan da kuke gani layukan nan, ko shekara za su yi, in ba kai ka cire ba, exchange nan za ka zo ka same su a ciki. So kamar yadda kuke gani yanzu, ku duba abin da na faɗa muku a can, za ku ga ta bada first top point, so sannan ta sake bada second. So abin da wani zai iya ce mun, ai ta yi breaking a nan gurin. So abin da ake dubawa a nan gurin kasuwa, za ku ga idan har da ta yi breaking din, ba ta ɗaga ta ba da wani candlestick tsayayye a saman ba, za ga wannan ai ɗan toliyansa ne ya fita, ba wai candlestick ta bayar guda a sama ba. So wannan ba da candlestick din shi yake ba da damar cewa tafiya za ta yi ta sama. To shine, ba wai muna nufin cewa ko yaya ba za ta gota layin ba, a'a, za ta gota layin. To sai dai amma gotawan ba za ta baka candlestick da zai tsaya ba. Idan da an samu candlestick guda ɗaya ya tsaya a nan, wani ya tsaya a gefensa, to kasuwar nan sai ta yi breaking ta yi sama. So amma za ku ga ba ta bada ko candlestick ɗaya ba, sai ta dawo ƙasa. So wannan gurin duk wani mai wayo, ko in ce duk wani mai ilimin technical analysis, in dai kasuwa ta bashi first top, so ta bashi second top, so sannan daga second top ne ya ga ba ta yi breaking ba, ta yi ƙasa, ta ba da wannan candlestick guda ɗaya, to ba wanda zai sake yarda ya riƙe wannan kayan. Komin kyan token za ka sake shi a wannan gurin, domin sai ka ga yadda baba ta yi, sai an yadda ake cewa sai ka ga baba ta gani kome. So idan ka ga daga wannan lokacin ka sake kasuwa, za ka jira ta ne, dole za ka kasuwan nan sai ta zo maka wannan point ɗin. Ko kuma wata nawa za ta yi tana faɗuwa, ko shekara nawa za ta yi, sai ta zo ta lashe wannan point ɗin. Za ku ga da ta taho daga nan gurin, da ta zo ta gashi nan, za ku ga da ta zo ta nan gurin. Bari mu gani asalin, bari mu da shi kan asalin kan abu nan ɗin. Ina so, sorry.
Yadda kuke gani, wannan shine point ɗin da kasuwar ta zo ta lasa. So ta lashe wannan gurin, za ku ga juyawa a dawowa take. Da ta zo ta ɗan lashe nan gurin, sai ta juya ta bada candlestick ga sunan guda biyu koraye. So wannan candlestick ta bayar, mutane suna ganin cewa to ai ta riga ta bada candlestick, alamun ba M shape bane, wani pattern ne da ake cewa ascending, ko kuma mu ce menene sunan ɗaya pattern nan. So ana tunanin shi za ta bayar. So amma duk da haka mutum dai zai tabbatar da cewa kasuwa ta faɗi ko ba ta faɗi ba idan ya zana wannan layin nasa ya bari. So a inda ka zo ka samu kasuwa ta ba da wannan candlestick guda biyun, to duk wanda ya shiga anan na san yayi trading, ya zo ya samu riba zuwa nan gurin. So yayin da ta zo nan gurin, ta ba mutane da dama riba a wannan gurin. So don haka kamar yadda kuke gani, so bari kulle wannan abu ya daina motsi. So kamar yadda kuke gani, da ta zo ta taɓa nan gurin, sai ta koma ta sama, ta yi sama, ta yi sama. To da ta yi saman nan, daga nan sai ta sake karyowa ta taho. To da ta zo nan gurin, duk wani trader ya riga ya sani in ta yi breaking ƙasa za ta yi, idan kuma ta juya sama za ta yi. To daga nan gurin shine za ga kowa ya riga ya san wani point ne a gurin. So abin da ake hasashe a yanzu shine, kun ga kasuwa a yanzu dai ga inda take nan gurin, za ku gani gashi nan Bitcoin yana rating a dala 20,923. So wannan point ne a nan gurin daga ƙasa wanda shi ake wa kasuwan hasashen za ta iya komawa ta lashe shi. Za ku kalle shi, gashi a nan gurin. So idan muka zo nan gurin, za ku ga shi nan. Bari mun gani pattern ne na dala 11,000 da wani abu. Ku duba da kyau sosai, za ku ga price na BTC dala 11,000 ne da wani abu. Wato wannan point din shi ake kasuwan hasashe idan ta zo wannan point din. Kar ku manta, ta cika M shape pattern full yanda ake tunanin za ta cika shi. So M shape pattern nata ya gama fita. Idan ta zo ta wannan point din, ta gama fidda M shape pattern nata. So a wannan lokacin ne yasa nake ga mutane yanzu, barin faɗa mana wani abu a nan gurin ku fahimta. Duk sanda kasuwa za ta yi bearish, wato za ta yanke ta yi ƙasa, ka kula sai ta yi zigzag a guri kafin take yin wannan ƙasa. Duk sanda za ta yanke ta ƙasa, ka kula sai ta yi zigzag. To zigzag nan kuma zai ta iya yiwuwa ta yi na wata ɗaya ko wata 2 ko sati 3. So a yanzu dai kamar da kuke gani, time frame nawa na saka na one week ne. Za ku ga shi nan, time frame nawa 15 minutes, 30 minutes, 1 hours and 4 hours. So na saka na one week time frame ne. So da haka duk wani candlestick da ka gani a nan gurin yana representing na one week ne. So da haka duk wani candlestick da gani zaka representing nashi na one week ne. So yanzu kun ga kasuwa tana zigzag a wannan gurin. Idan ka irga candlestick da suke gurin nan, zaka samu kusan candlestick shida ne. Kusan sati 6 kasuwan tana zigzag a gurin nan. Bari mu gani: biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Sati 7 kun ga kasuwan tana zigzag a wannan gurin, ta ƙi ta yi sama sosai, ta zo nan kuma ta ƙi ta yi ƙasa ta faɗo. So wannan gurin nake expecting idan kasuwan nan ba a yi sa'a ba, za ta iya dawowa ne lokaci ɗaya ka ji ta yi ƙasa ta dawo wannan point ɗin. So abin da yasa nake ga mutane wannan shine, duk wani analysis da zaka duba a wannan charting din, za ga duk inda kasuwa ta kare sai ta yi zigzag. Ka duba daga nan gurin, ta yi zigzag 4 week ne, ko in ce 5 week. Da ga candlestick biyar ne a gurin, sati ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So candlestick biyar, inda jannan na shida sai ta yanke ta yanko ta yi ƙasa. Cikin sati 3 ta yi wannan dumping ɗin. Da ta zo nan mahai ta ɗan yi zigzag na sati 4, daga nan ta sake dumping ta yi ƙasa ta dawo wannan gurin. So a wannan gurin ne ta ɗan yi kusan wata 2 za a iya cewa ko 3 tana zigzag a gurin, ta hau ta faɗo, ta hau ta faɗo. To daga nan za ta ɗan bada wani high a nan, za ku gani shi ma sai ta yanke ta dawo ta zo nan gurin. Nan ma sai ta yi sati 3 tana ɗan zigzag amma tana faɗuwa, sai ta ɗan bada wani candlestick na sati ɗaya wanda sai da ya zo ya lahi wannan point ɗin. Sannan daga wannan abin ɗin sai ta yanko ta yi ƙasa. So idan kuka duba wannan gurin, shi ma ta yi zigzag kusan sati 6 a yanzu, sannan kuma ta ba da wani candlestick da ya ɗan ɗaga Bitcoin a wannan satin da ya wuce, sai da ya je dala 24,000 da wani abu. So yanzu kun ga ta sake ba da wani jan bearish abinan Candlestick. So a yanzu unexpected za ka iya ganin kasuwa ta dawo, ta zo ta lashe wannan point ne. So shi sa a yanzu ga duk wani bidiyo da ya shafi harkar crypto ba na yi a wannan channel din, saboda dole ne sai mun jira mun ga kasuwar nan me za ta yi. Dan a wannan gurin unexpected za ka iya kai wa mutum advice na coin mai kyau, ya saka kuɗi ya saya, sai daga baya sai ya zo samu kasuwa ta yanke ta dawo ƙasa, sai ga mutum yana maka kallon kamar baka san ma me kake a wannan harkar ba. So wannan ta sa ga na dan dakata da duk wani bidiyo da ya shafi harkar crypto. So muna dan analysis ne akan kasuwan kullum, muna abin da ya sauwaka akai. So amma ku sani cewa duk da haka ana trading, ana kuma abin harkoki na samun kuɗi dai a wannan harkar. So insha Allah akwai bidiyo da zan yi, Allah da wanda hanyoyin da zaka samu kuɗi a wannan harkar daban-daban. Allah da zan yi muku bidiyo da sauran harkan trading da sauransu, Allah da daga baya. So amma abin da nake so mu fahimta shine wannan shi ake cewa M shape pattern. So wannan pattern din shi ake tunanin yanzu kasuwa sai ta cika shi kafin ta juya. Wannan line da kuke gani na ƙasa, wannan support line nan, so shi ake cewa target line. Shi ake wa kasuwa target din za ta dawo ta lashe shi. Idan ta zo ta taba shi, to alhaji, daga wannan gurin za ka ga abin mamaki a wannan kasuwa. To shi yasa har a yanzu, har a kullum muke ga mutane cewa a dinga saka stop loss, wato a dinga amfani da stop loss ana ɗora duk wani coin a kai. Na yi bidiyo akan wani har abin da hanyar da ake saka stop loss, kuma Allah da na san kun ga bidiyon nan. Wanda bai gani ba kuma zai iya duba description na wannan bidiyon ma, Allah da zan saka link din wannan bidiyon. So idan ka koyi saka stop loss a kan coin ɗinka, so duk wani dip da kasuwa za ta zo, insha Allah za ka ga kai kasuwan za ta dip din zai zo maka da sauki. So kamar da kuke gani, wannan shine pattern da nake so mana bayani a wannan bidiyo. So idan muka zana pattern nan, kamar yadda na gaya muku, M shape take so ta bayar. Idan muka zana shi haka, za ku ga kasuwan abin da ta yi a nan gurin. Na ku gani, na ku ga. So kun ga inda kasuwan take a yanzu. So idan kuka duba kafar M ɗin nan na farko, za ku ga bai zo ya daidaita da na biyun nan ba. To wannan shi ake hasashen dole za ta cika wannan pattern ɗin, domin duk wani trader ko kuma wani investors a wannan harkar, matukar ya zo ya samu kasuwa a wannan pattern ɗin, kamar da na gaya muku, duk wasu manyan investors duk daga nan gurin suka yi withdrawing ɗin kuɗaɗensu a wannan kasuwa, kuma ba za su sake dasa ba sai sun ga kasuwan nan ta sake ta lashe wannan point ɗin. Idan in yau kasuwan nan ta ɗinke ta lashe wannan point ɗin, to wallahi tallahi nan da sati 3 ko wata ɗaya za ka yi mamakin abin da kasuwan nan za ta yi. So amma fa sai dai ku sani, ba wai na ce da ta zo ta lashe point nan za ta ɗaga a tashi ɗaya bane. A'a, kamar yadda nan gurin sai da ta ɗauki lokaci ta yi ta tashi, haka idan nan ɗin ma ta tashi, tashin ba a lokaci ɗaya za ta ɗaga ba, za ta ɗau lokaci tana zigzagging tana tashi kamar yadda saba yi da al'ada. Za ku ga nan gurin duk wani candlestick, kamar yadda na ga muku anan, yana representing na one week ne, one week ne ya fitar da shi. So idan ka irga satikan da suke nan gurin zuwa wannan abunan top na farko nan ta bayar, za ka ga cewa kusan watanni ne ko kuma shekara ma za a iya samu, don wayannan candlestick da sun fi 12. So at least dai kaga ta fi shekara tana tashi, sannan kuma faduwanta shi ma za ga watannin su ma da yawa. At least nan gurin za ka yi bayan shekara ɗaya. So sannan wannan tashi shi ma za ga zai iya kawo shekara ɗaya tana yi. So wannan faduwan ma dai at least dai kun san dai abin da ya fi ƙarfin shekara ɗaya nan gurin. So candlestick dai ya fi ƙarfin 12. So wannan shine abin da nake so mutane su fahimta a wannan gurin. So da haka idan ta zo ta lashe wannan point din, so a ranka za ka sa cewa duk wani crypto da ka siya za ka yi holding ɗinsa na shekara ɗaya ne bi izinin lahi ta'ala. Ko wannan resistance ɗin ko wannan support line ɗin ta zo ta lasa, in Allah da ka samu alherin da baka taɓa tunani ba. So shi sa a wannan bidiyon nake ba mu shawaran cewa mu yi haƙuri da siyan coin a wannan point da kasuwa take zigzag nan, mu dakata mu ga yadda kasuwa za ta yi. Amma duk yadda ka gani kana da ilimin harkar nan, ba zan iya cewa lalle kar ka siya ba. So za ka iya yin kayanka, za ka iya yin duk abin da kake so da kuɗin ka. Ba na ba da financial advice, amma lalle abin da na fahimta ni ma ina ƙoƙarin fahimtar da mutane. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Yan uwa, kar ku manta muna idan kuna bibiyar ba kuma subscribing ba, ku dinga danna mana alamar subscribing, sannan ku dinga danna mana alamar ƙararrawa.